صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
Ba shakka, kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa, inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin, domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe? Hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci, domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro, a shaguna mai lamba 10 da lamba 11, domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai kafa biyu. Muna da lita 1 mai murki, lita 1 mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da karar inji tare da hayaki.
Tabbas, Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
Umar yana cikin mubashiri da biljanna, wanda Annabi ya ce ɗan aljanna ne Umar tun bai mutu ba. Ya rasu an busne shi, shine khalifa na manzan Allah na biyu bayan Abubakar, shine na ɗaya. Da wuƙa aka soke shi ya mutu. Yana jan sallah kuma aka soke shi da wuƙar. Ɗaya daga cikin mamunsa da suke bin sa sallah ya zara wuƙa ya caka masa yana karatun Alƙur'ani, ya mutu. Abdullahi ɗansa ya zo ya kama sallah da daddare, ya ce, "Allah, ko a mafarki ka sada ni da babana in yi magana da shi." Haka yake roƙon Allah tsawon lokaci. Wata rana ya yi sallah ya kwanta, kawai sai Allah ya tura masa mafarkin. Ya gashi yana magana da baban shi. Ya ce, "Baba, ya labarin inda aka kai ka?" Ya ce, "Tun ranar da kuka binne ni har yau Allah tambaya ta yake, bai daina ba akan rayuwar da na yi a duniya." Ya ce, "Kana da tsammani?" Ya ce, "Ana da tsammani." Ya ce, "To amma me ya fi baka tsoro da mamaki akan adalcin Ubangiji wadda bai bar komai ba, adalcinsa?"
Barka da zuwa.
A ga maganin nan.
Kai, amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai, ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne, ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka, bana gane sunan, a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super, saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje a yi juye?
Ya ajiye.
Ta girgirbau? Mu je a masa juye.
Ya ce abin da ya fi bani mamaki shi ne, ya ce ban yi magana ba. Akwai wani daga cikin bayin Allah ya zo gabana, ina khalifa da raina, na daga idanu sai na masa wani irin kallo. Ban yi magana ba, ban ce komai ba, kallon kawai dai. Ya ce to wannan kallon sai Allah ya ce mun, ka kalli wani mutum ba da kallon da ya kamata ka kalle shi ba.
Saboda haka zan ajiye, sai in ya zo ga ka gashi gani zan maka hukunci. Ina kai ɗan social media? Kallo bai yi magana ba. To ko dai ku shiga hankalinku mu gaya muku gaskiya, ku yi abin da zai taimake ku dan Allah ya rubuta muku lada, ko kuma ku je ku yi ta yin abin da za ku yi na zagin mutane da ɓatunci wa mutane, kuma ku mutu ku tarar. Wallahi billahi, wannan ita ce gaskiyar magana.
Ba shakka, ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, da Mandizel, Mercedes Benz, tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasancewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.
Saboda haka yanzu za mu ajiye a nan, amma za mu karanta wannan duka a ƙarƙashin innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum. Waɗanda suka zo da ƙiran ƙarya ɗin nan wata jama'a ce a cikin ku, wata jama'a ce a cikin mu ai take wannan aikin, ko haka Alƙur'ani ya ambata. So za mu ga yadda abubuwa suke. Ka saurare mu gobe insha Allah za mu ɗora.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.